Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum da Duniyarsa. Su Umma na zazzaune a tsakar gida tana shan labarin gidan su Jidda da su Anty Hannatu ke ba su. Abba ya shigo fakam-fakam tamkar an jeho shi. Sai kuma ya yi tiris ganin duk 'ya'yansa ga su 'yar wayya kuma ga shi duk sun watso masa idanu tamkar wani ojuju. Ɗauke kai Umma ta yi tamkar ma bata gansa ba. Sai yaran ne suka shiga gaida shi. Cikin sarƙewar harshe ya amsa musu da tambayar su ya yara, abin ya ba su matuƙar mamaki. Umma da ta fahimci tsorata ya yi da ganin su sai abin ya ba ta dariya. Don alamunsa duk sun nuna ba da arziki ya zo ba. Ita dama ta san arzikin ba zai kawo shi a irin wannan lokacin ba. Balle ma Jidda ta tare bai sani ba. Gani kawai suka yi ya juya ya fita ba tare da ya shiga ciki ba. Hakan ne ya sa su tunanin anya lafiya kuwa? ‘Yar wayya ta yi murmushi. Don ita ma ta fahimci ba arziki ya kawo shi ba, ganin su ne ya saka shi tsorata shi ne ya fita. Daga nan gidan Abba gidan Uncle Yahaya ya je ya aika a kira masa shi don ya kira wayarsa a kashe. Amma ko da ɗan aiken ya fito sai ya ce ai Uncle Yahaya baya nan ma. An ce ya je Adamawa. Adamawa kuma? Abba ya faɗa a fili cikin mamaki da al'ajabin uwar me ake yi a Adamawar kuma? Ba shi da mai ba shi amsa, don haka ya bar unguwar da ƙudurin ai gobe ma rana ce ko zai dawo ne. Bayan kwana 3 abubuwa da yawa sun faru ta kowane ɓangare. Don Hajiya Deluwa tana cikin jin azabar jin jiki. Su Ashir suka dawo suka same ta hankalinsu tashe suka hau tambayar ta me ya faru. Cike da magagin azaba ta faɗa musu abin da ya faru, ta kuma ce Alhaji Zakari ne da amarya suka saka Alhaji Garba dukanta. Sosai Ashir da Bala suka hasala suka kuma kira babban wansu suka sanar masa abin da ya faru. Ransa a matuƙar ɓace shi ma ya zo gidan. Sai dai kuma Alhaji Garba ya ƙi fitowa. Wannan ne ya saka su sakawa a musu bincike a kan Abba. Ita kuma suka kai ta asibiti, kwananta 3 cif tana jinya a can. Yau da safe aka sallamo su direct. Yau da safe aka sallamo su su ma direct gida kuma suka nufa. Gidan Abba da aka yi musu kwatance. A gidan Sheikh Aliyu dai sai mu ce alhamdulillah, don su ma suna cikin aminci gwargwadon iko. Banda ma dai Maimuna da ke fama da lalurar laulayi, wanda kuma alhamdulillah tana samun kulawa ga mijinta da Jidda ma. Dan ƙiri-ƙiri Jidda ke ƙoƙarin hana ta wasu ayyukan. Duk da ita ma Maimuna na hana Jidda a cewar ta amarya ce sai ta gama amarci sannan. Amma sam sai Jidda ta ƙi bari. Hakan ne ya saka Aliyu kuma samun kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya. A gefe kuma yana addu'ar Allah ya sa su ɗore a hakan. Shi da Jidda dai kam tun ranar bai kuma takura ta ba, don so yake ta kuma sakin jikinta tamkar yadda ya ga ta fara. ‘Yan wasanni dai kam yakan yi da ita, don har yanzu a sashinta yake kwana, saboda kwanakin da Maimuna ta ƙara musu. Da safe Jidda ta yi ta ɓoye fuska ba ta son su haɗa ido, shi kam ya ta tsokanar ta kenan yana dariya. Yau kam tun da suka gama fira a sashin Maimunatu ta dawo nata sashin. Tana gama shiri barci sai ga Aliyu ya shigo shi ma cikin nashi shirin. Kallonsa ta yi tana ɗan amsa sallamar a saman leɓɓanta, mamaki ya bata. Ta kula tun da ya sha kunun kwakwar ɗazun ya koma wani shiru. Firar ma dai daina saka musu baki yayi. Ya bar ta ita da Maimuna kawai. Cikin sauke numfashi ta ce, ko ba ka jin daɗi ne? Murmushi ya mata don ya kula bata san dawan garin ba, amma har ga Allah tausayinta ma yake ji shi. Dan ya san yau kam ba zai iya juriyar bin ta a hankali ba tunda ya sha kunun kwakwar nan. A matuƙar kasalance ya zauna a bakin gadon idonsa a kan ƙirjinta. Hakan da ta fahimta ne ya sa ta yin ƙasa da kai da ƙoƙarin gyara ƙaramin gyalen da ta ɗaura a kanta. Ya rufe mata ƙirji sosai. Sassanyen murmushi yana lumshe idanunsa da sauke ajiyar zuciya kafin ya kuma buɗewa a kanta. Yana miƙewa tsaye. Hanyar fita ya nufa sai da ya je ƙofa sannan ya juyo yana kallon ta. Idan kin gama abin da kike ki same ni a ɗakina. Kamar za ta fasa ihu ta ce to. Bai kuma cewa komai ba ya fice abinsa.
Shiru Jidda ta yi a tsaye, zuciyarta sai saƙawa da kwancewa take. Tana mamakin me yasa ya ce ta je can. Tun da ta zo gidan ba ta taɓa shiga ɗakinsa ba, kullum shi ke zuwa ya same ta. Ta ja wasu mintuna kafin ta matsa gaban madubi ta ɗauki turare ta fesa da wasu sirrikan ƙamshi na humra. Sannan ta saka hijab har ƙasa ta fita. Gidan tsit, babu wata hayaniya, ga shi babu NEPA. Rabonsu da wutar ma tun da safe. Sai da aka tada gen ɗin masallaci, kuma suna kammala karatu aka kashe. Ko da Aliyu ma ya shigo gidan har an kashe. Ta ja wasu adadin mintuna a bakin ƙofar falon kafin ta tura ta shiga da sallama. Babu kowa a falon, hasali ma dinɗim yake da duhu. Fitilar wayarta ta haska falon da shi, komai ya mata kyau gwargwadon iko. Kujeru da labuloli duk kalar ruwan siminti. Sai baƙi kaɗan. Ƙofa ɗaya da ke rak a falon ta nufa. Ta ɗaura hannunta saman handle ɗin har za ta murɗa, sai kuma ta kasa. Ta yi tsaye tamkar mai fargabar shiga ɗakin jarabawa. Sai da ta ja kusan mintuna 2 kafin ta murɗe ƙofar ta buɗe, da sallama ta shigo a bakinta kanta a ƙasa. Aliyu da ke zaune a bakin gado laptop a gabansa yana dannawa ya ɗago ido yana kallon ta da amsa mata. Kafin ya ɗauki kofin shayinsa ya kai baki. Ƙosai na taso na yi tarba ne amarya. Kai Jidda ta girgiza tana ci gaba da takowa ciki da faɗin a'a na gode. Murmushi ya ci gaba da abin da yake, bismillah ki zauna to. Takowa ta yi zuwa bakin gadon ɗan nesa da shi ta zauna. Kofin shayin ya miƙa mata, ta girgiza masa kai alamar a'a, bai ce mata komai ba ya ci gaba da aikinsa. Ita ma sai ta jawo littafin Kitabut Tauhid da ya ajiye tana dubawa. Kusan mintuna 4 suna a haka kafin ya ɗago yana kallon ta, afuwa Gimbiya, ina ɗan rage saƙonni ne, ko za ki taya ni? Murmushi tai tana riƙe baki, wai ina ni ina wannan saƙonnin, ai na manya ne. Ɗan murmusawa ya kawai yana ci gaba da aikinsa. Haka dai kika ce, amma ai ku ma ba na wasa ba ne ba Jiddatul Khair. Shin kin haddace littafin nan ne? Ɗagowa ta yi ta ɗan kalle sa ta janye idonta, a'a ba duka ba, mun fara babu daɗewa na daina zuwa makaranta. Sosai ya kalle ta ya ce me yasa? Da ƙyar ta iya fisgo magana tana inda inda tunda ya taɓa ce mata baya son ya tuna ta taɓa aure. Kuma lokacin wancan auren ne. Hmm kawai ya ce ya maida kansa. Kasa daurewa ta sai da ta ɗan kalle sa saboda yadda ya bata amsa. Ganin ya ci gaba da aikinsa ita ma sai ta ci gaba da duba littafin. Minti kusan 20 yana ta aikinsa kafin ya janye laptop ɗin gefe yana faɗin alhamdulillah Hajiya ta, ba sai ki ce min na huta haka nan ba. Cikin rufe fuska Jidda ta ce ba sai ka ce wani aiki. Aiki ne mana tunda na bar matata ita kaɗai. Ya yi magana yana matsowa jikinta. Ji tai duk kasala ta saukar mata. Ta ɗan matse jikinta waje ɗaya tana sinne kanta. Sumbatar hannunta yayi da ke riƙe a nasa. Kin yi alwala? A'a ta faɗa tana girgiza mai kai. Ba tare da ya ce komai ba ya fara ƙoƙarin cire mata hijabin. Ba ta yi jayayya ba ta bar sa ya cire. Kayan barcinta wando da riga kalar pink suka bayyana. Sirtaccen ƙamshin da take zubawa ya shaƙa yana lumshe idonsa. Kansa ya ɗaura bisa kafaɗarta, gashin gemunsa da ke taɓa ta ya saka tsigar jikinta tashi. Hancinsa ya kai jikin wuyanta yana shinshinawa, tuni jikinta ya kuma yin sanyi ƙalau. Ganin yana neman zurmawa ta ce zan je na yi alwalar to. A kasalance ya sauke numfashi kafin ya matsa daga jikinta. Yana nuna mata hanya alamar ta je ta yi. Sumsum tamkar munafuka ta wuce bayi ta ɗauro alwalar barci. Bayin ma ya mata kyau, gashi a tsaftace babu wani ƙazanta. Ko da yake dama ba ta yi tunanin samunta daga gare shi ba. Don ko farcen malam ka kalla kaɗai ya isa shaida maka shi mai matuƙar tsafta ne. Ta ɗan jima sannan ta fito, yadda ta bar shi haka ta zo ta iske shi yana duba littafin da ta ajiye. Ta gefen ido yake kallon ta har ta zo ta ɗayan gefen ta kwanta can ƙarshen gadon. Ruwa take son zuwa ta sha amma kallon ƙurillar da yake mata duk sai ta daburce. Shi ma lura da hakan ne ya saka shi ɗauke idonsa daga kanta yana faɗin ko kina buƙatar wani abu ne? Mm, zan sha ruwa ne. Jug ɗin ruwan da ke ajiye a durowar gefen gadon ya tsiyayo ya miƙo mata. Zaune ta tashi ta karɓa tana sha, shi kuma ya miƙe ya nufi bayi. Lokacin da ya fito Jidda har ta yi addu'ar barci ta yi lif, bai ce mata komai ba. Ya shimfiɗa abin sallah domin yin shafa'i da wuturi kamar yadda ya saba. Duk abin da yake Jidda na kallon sa amma ta ƙi yin ko da ƙwaƙƙwaran motsi.
Da zai tabbatar da hakan. Ya ɗan jima yana addu'a kafin ya miƙe ya shirin barci. Tunda Jidda ta ga zai cire jallabiyar jikinsa, sai ta rintse idonta. Shi bai ma san tana yi ba, duk zatonsa ko ta yi barci ne ma shi. Har ya hau gadon ya kwanta da kashe fitilar tana jin sa. Hannu ya sa ya lalubo ta yana jawo ta jikin shi. Haba Khairunnisa, wa ya ce miki haka mata da miji ke kwanciya? Shiru dai ta kasa ko da tari, sai da ta ji yana hura mata iska a kunne ne. Ta shiga sauke numfashi da ƙyar. Hakan ne ya saka shi fahimtar idonta biyu dama. Sai kawai ya canza zuwa wani salon daban. Baƙi dai duk sun yi ƙaura, hatta da su Balu duk sun tafi, sai Umma ta ji gidan duk babu daɗi. Yayin da kewar Jidda ta dawo musu sabuwa fil a zuciya. Ko da Uncle Yahaya ya zo ɗazun ma da safe haka ya yi ta jin babu daɗi da bai ga Jidda ba. Ya zo ne sun tattauna akan batun sauran kuɗin sadakin Jidda da ya rage a wajensa. Shi ne ma har yake sanar mata Abba ya je neman sa rannan, amma sai ya ce ma yaron ya ce ya je Adamawa kuma yana gida, babu inda ya je. Murmushi Umma tai tana faɗa masa su ma da ya zo nan bai zauna ba ya fice abinsa. To Allah ya kyauta, insha Allahu idan ya huce zan je na ba shi haƙuri, don na san da gaske ba a kyauta masa ba ɗin. Amma ba mu da wata mafita ne sai wannan ɗin. Murmushi kawai Umma ta don ta san ko maƙiyi ba zai ce Yahaya bai yi ba, mutumin kirki ne da ya san haƙƙin ɗan adam da darajar zumunci. A wannan zamanin irinsu ƙalilan ne a cikin al'umma. Su Ashir har sun kama hanyar gidan Abba sai yayansu ya dakatar da su. Bayan zuciyarsa ta masa wani tunani. Canja hanya ya zuwa police station. Bala ya ce, "Wai ina kuma za ka kai mu ne yaya?" "Station za mu je Bala. Ɗaukar hukunci a hannunmu bai dace ba. Ai dama da jiƙaƙƙiyar kuɗi a tsakani. Kun ga daga nan sai mu wuce kotu." A fusace Ashir ya ce, "Amma yaya, ka bar mu ɗan sassafa shi mana. Ka ga daga yanzu ba ya sake munafuncin zuga wani ba ai." "Cool down ƙanina, abin da za mu yi masa yanzu sai ya fi duka zafi ai." Shiru duk suka yi ba don sun so ba. A station duk abin da ya dace sun yi shi, a take aka je kamo Abba. Abba yana kasuwa hankalinsa kwance don sosai yake jin daɗi. Ganin a kwana ukun nan babu sammacin da Alhaji Garba ya ce za a kawo masa na kotu. Shi kansa Alhaji Garban ma baya zuwa kasuwa gaba ɗaya. Yana tsaka da wannan tunanin ne 'yan sanda suka iso shago bisa kwatancen da su Ashir suka yi musu. Sosai gaban Abba ya faɗi, amma sai ya fuske yana muzurai. 'Yan sanda dai bayani suka yi masa na buƙatar ganin sa a ofishinsu. Kamar Abba zai Musa sai kuma ya fasa. Ganin idanun mutane ya dawo kansa gaba ɗaya. Tun da aka baro kasuwa da Abba ƙananun magana ke tashi, kowane baki da abin da yake faɗa akan wannan tafiya da 'yan sanda suka yi da shi. Hajiya Hindi da yara tun suna tsumayen shigowar Abba har suka bari, ga shi yau ya musu alƙawarin sayo musu kayan daɗi idan zai dawo daga kasuwa. Hakan ne ya saka yaran zumuɗin dawowarsa, amma har 10 na dare tsit kake ji, babu amo babu labari. Ƙosawar da su Khalifa suka yi ce ta saka su fara tsaki, ita kuwa Hajiya Hindi takaicinta da tunaninta yana kan cewa Abba yana gidan Umma ne jarabarsa ta kai sa. Hakan ne ya saka ta ɗaukar masifaffen fushi, ta cika ta yi fam don kumbura, sai kaɗa ƙafafu take na tsumuwar bala'i, wasa-wasa sai dai har 12n dare. Tuni ta kore yaran ɗaki sun je sun kwanta, ita kam tana zaune tana shirya ma Abba shika-shikan bala'in da za ta ɓarar masa idan ya dawo gidan. Da ta ga lokaci ya ja ne ta je ta kwanta ita ma. Iya tantance tsakanin aya da tsakuwa Jidda ta yi a daren jiya kam. Shi kansa ya Shek ya san ya buɗe ƙwanji da yawa. Kuka dai Hajjaji Jidda an sha shi har an gode ma Allah. Sai ta ji ranar ashe wasan yara aka yi ma, yau ɗin ne ta tabbatar da menene daren farkon. Tana zaune bisa sallah ya dawo masallaci, kanta a ƙasa ta amsa masa sallama. Fuskarsa shimfiɗe da murmushi, ya zauna a bakin gadon yana kallon ta. Cikin rawar murya ta ce, "Ina kwana?" "Ba irin wannan gaisuwar ake ma miji ba ai, Khairun Nisa." Ba tare da ta shirya ba ta ɗan ɗago ta kalle sa, ta yi saurin janye idonta gefe. "Ya kika fasa kallon nawa, Hauwa Jidda?" Shiru dai ta kasa ba shi amsa, tasowa ya da kansa ya kama ta ya miƙar tsaye. Duk da ta gaza kallonsa bai damu ba. Ya cire mata hijabin tare da sumbatar goshinta da leɓɓanta. Cikin kuma sanyaya murya ya ce, "Allah ya miki albarka, kin ji?
Ya ba ma su Ummi ladan tarbiyyar da suka ba ku. Hawayen da take maƙalewa suka silalo a zuciyarta ta amsa da amin. Kukan dai ba zai ƙare ba Jiddatul kai. Ya yi magana yana share mata hawayen. Haɗiye sauran kukan ta yi da ƙyar cikin sinne kanta ta ce a'a na daina. Bara na je kar anty ta ce za ta yi aiki da kanta, ka ga jiya ta yini ba ta jin daɗi ma. Murmushi ya yi idonsa a kan leɓɓanta da ke motsawa a hankali ya ɗora goshinta saman nasa yana kallon ta, ai ke ma ba ki da lafiyar, ki kwanciyarki zan je na taya ta ne. Dan yau a gida zan yini. Ba yanda ta iya dole ta bi umarninsa ta kwanta ɗin, shi kuma ya fice sashin Maimuna. A kicin ya same ta tana ƙoƙarin kwaɓa fulawar da za ta yi fankaso. Ya sumbaci gefen kuncinta yana faɗin jazakallahu bil janna Ummu duniya. Murmushi ta duk da kishinsa da take ji na taso mata. Ta ɗan juyo ita ma ta sumbaci kuncinsa tana amsawa tare da kai ƙalbi. Ya baby na? Ya magana yana zagayo da hannunsa a cikinta da ya fito sosai. Yana cikin ƙoshin lafiya Nuri, sai dai kewar abbansa da yake yi sosai. Numfashi ya sauke a cikin kunnenta cikin raɗa ya ce shi ma Abbi yana kewarsa matuƙa. Ko za mu je yanzu mu gaisa? Dariya Maimuna ta sanya, yaya ni kam rufa min asiri, ina ƙanwata? Murmusawa yana sakinta kafin ya shafa kansa cike da jin kunyarta ya ce na baro ta tana azkar. Me zan taya ki da shi ne? Maimuna ta yi murmushi kawai don ta san ba dai azkar ba, da azkar ne ai da bai zo taya ta aiki ba. A fili kam sai ta ce a'a na hutashe ka, ni kuma ban hutar da kaina ba madam. Babu yanda ta iya dole ta bar sa suka yi aikin tare, bayan sun kammala ya koma ɗakinsa. Wayam ya tarar babu kowa, Jidda ta gudu amma an gyara ɗakin tsaf yana ta ƙamshi. Wanka ya shirya cikin ƙananun kaya sosai ya yi kyau tamkar ba shi ba. Jidda da ta gudo tuni ko da ta dawo sashin nata ma ba kwanciyar ta yi ba. Gyara ɗakinta zuwa falo ta ɗan kuma yi, ta ɗaura ruwa ta dafa, ta kuma gasa jikinta sosai sannan ta yi wanka. Ta gama shirinta tsaf tana ƙoƙarin kunna wayarta Aliyu ya shigo. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kanta tana amsa masa sallamar, sai dai ya mata kyau sosai. Yau ne ranar farko da taɓa ganinsa da ƙananun kaya, ashe dama yana sakawa. Har ya iso gabanta bata sani ba sai da ya riƙo hannunta ne ta dawo hayyacinta. Malama Jidda, tunanin me ake yi ne haka? Ko nawa? Murmushi ta masa kawai, shi ma sai ya murmusa yana faɗin kin yi kyau sosai tawa. Irin wannan gayu haka mai hana ango fita. Sosai ta ɗan dara yanzun kam tana rufe baki. Shi ma dariyar yake yi zuciyarsa na masa daɗi da sakin jikinta da take yi da shi sosai yanzu. Sai da ta saka gyale sannan suka nufi sashin Maimunatu. Yau ma dai ko sau ɗaya Jidda bata yarda sun haɗa ido da Maimuna ba, sannan bata saka baki yau a hirarsu sosai ba kamar sauran ranakun. Shi Aliyu ya san kunya da sauyin da jikinta ya mata ne ya kawo hakan. Ita kuma Maimuna sai take jin tsoro a ranta kar Jidda ta fara sauyawa saboda daɗin miji da ta fara ji. Da safe ko da su Khalifa suka wuce makaranta sai Hajiya Hindu ta yi shirin zuwa gidan Umma da nufin yi mata barka da tashin baƙi wai. Amma kuma abin da ke a ranta shi ne son ganin idon Abba. Ta iso Umma ce kaɗai a gidan, Walida da Zara duk sun wuce makaranta. Zara wata Islamiyya ta shiga a nan unguwarsu ta matan aure. Ana zuwa 9 a taso 11. Ganin ta gama SSCE exam ɗinta da zaman banza sai Umma ta ce ta shiga Islamiyyar kafin Allah ya kawo mafita. Idan auren ne ko kuma saɓanin hakan. Umma na jan ruwa a rijiya Hajiya Hindu ta yi sallama ta shigo. Ɗagowa Umma ta yi tana amsa mata sallama da mata sannu da zuwa. Sai dai ƙasa ranta ta yi mamakin ganinta. Dan ranar tariyar Jidda ma sai yamma liƙis ta zo gidan, kuma bata daɗe ba ta tafi. Amma sai Umma ta tare ta da kyakkyawar fuska bayan ta ce mata ta shiga falo, ita kuma ta ɗibi ruwa ta bi ta. Kafin Umma ta shigo Hajiya Hindu ta yi saurin leƙa bedroom ɗinta wai ko Abba yana ciki, wayam ta gani. Hakan ne ya saka ta saurin komawa ta zauna saboda jin motsin tahowar Umma. Ruwan Umma ta ajiye mata sannan ta zauna suka gaisa suna tambayar juna yara. Kafin cikin kissa Hajiya Hindu ta ce ai zuwa ne dama Zara ta raka ni na gano gidan ‘'yata Jidda. Umma ta ce Allah sarki, gashi kuma kun yi saɓani. Tana ma Islamiyya kai amma ban so hakan ba wallahi. Shi yasa na yi ta roƙon Abbansu ya jira ni mu fito tare tunda ya ce nan zai zo. Murmushi Umma ta yi bata ce komai ba, hakan ne ya saka su yin ɗan shiru na wasu mintuna. Sallamar Uncle Yahaya ne ya saka Umma miƙewa ta fito tana amsawa.
Yadda ta gansa kamar a rikice ne ya sa ta tambayar, "Lafiya uwa, lafiya kuwa uncle ɗinsu?" "Wallahi Maman Nafisa babu lafiyar nan. Dan yaya aka kama tun jiya, sai da safen nan na je kasuwa nake ji. Na je station ɗin da aka kai san kuma sun ƙi bani belinsa. Yanzun da haka zancen da nake miki ma sun ce kotu za a shiga gobe, idan Allah ya kai mu." Cikin dafe ƙirji Umma ta ce, "A kan me ni ya gana?" Cikin tsantsar damuwa Uncle Yahaya ya ce, "Maganar kuɗin Alhaji Garba ne." Hajiya Hindi ta fito ita ma a rikice tana sallalami. Mamaki sosai Uncle Yahaya ya yi da ganinta. Amma da yake a ruɗe yake sai bai bi ta kanta ba, suka shiga maganar mafita kawai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.